Mata, ku gane akwai girman nono, akwai ƙanƙantansa, akwai kuma rashinsa gaba ɗaya. Wayannan abubuwan guda uku ya kamata kowace mace a ce ta iya bambance shi. Na farko, zan yi bayani akan girmansa, zan yi bayani akan ƙanƙantarsa, zan yi bayani akan kuma rashinsa gaba ɗaya, duk a cikin wannan bidiyo. Idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan bidiyo, ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa, za ka ringa samun shirye-shiryen da muke kawowa a koda yaushe. Girmansa yana da alaƙa da abin da ya shafi al'ada ko ɗabi'a ko halitta ta mace. Idan ya zamanto mahaifiyarki ko kakakki ta wurin uwa ko ta wurin uba suna da girman, to in Allah ya so ya da zaki ga nakin haka ne. Ba lallai wani kuma ya zamanto a ke siriruwa ce ko ke mai ƙiba ce. Shi wannan girman bai da alaƙa da wannan. Sannan girman kala-kala ne, kowace mace da irin halittar da Allah ya yi mata. Mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu, idan kuka duba za ku iya gani akan yadda ake rage girmansa. Idan kuka saurara, za ku saurari bayanin yadda girman yake zama wanda ya saba ma ɗabi'a, ya saba ma a lafiya kuma. Sannan sai rashin girmansa. Rashin girman shi shi ma yana tabi'a da ɗabi'a ko kuma halitta. Shi ma ana iya dubawa a ga iyaye yaya suke da kakanni, ya halittar su take. To wannan shi ma akan yi hukunci a matsayin hakan yake. Duk yadda kika so yayi girman wancan wanda muka yi bayani ta farko, ba lallai ya zama ba, sai dai a ce a'a, ya ciko, idan ya zube kuma ya ɗaga. Iya bayanin abin da za ki iya samu kenan daga cikin kuma videos ɗin da muka yi. Akwai videos da yawa da muka yi da dama wanda muka yi bayanin abubuwan da za a haɗa a amfani da su don cicciko da shi da kuma tsayawarsa idan har ya faɗi, walau an shayar ko ba a shayar ba. Abu na uku shine rashin sa gaba ɗaya. Rashin sa gaba ɗaya lalura ce. Lalurar tana samu asali tun daga lokacin da ya zamanto an ɗauki cikinki, walau ya zamanto an samu wa'insu matsala. Babu wani abu wanda yake rubutacce akan bincike akan haka, amma abin da aka fi ta'allaka abin da shi shine rashin samun wadatattuwa cikakkiyar halitta daga cikin mace a lokacin da aka ɗau cikinta. To daga lokacin ake samun matsala na rashin fitowansa idan har ta zo balaga. Abu na biyu, mun yi bayani a cikin bidiyoyinmu, idan kun duba za ku gani, akan infection ko kuma cutawa da take ta sanyi ta yara. Yarinya tana shekara 1, shekara 2, shekara 3, za ta iya kamuwa da matsala na infection, ta ringa fitan wannan farin ruwan da ake yi. To da yawa daga cikin iyaye ba sa mai da hankali akan wannan. Wannan ma yana janyo matsala ƙwarai da gaske, dangama akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin mahaifa da kuma nonon mace. A lokacin da ta zo al'ada, lokacin da ta zo balaga, mahaifanta tana girma, tana tasowa ne daga lokacin da aka haife ta zuwa tana mace yana kaman balan-balan ne, yana ƙara ƙwari. So idan lokacin da ta zo balaga zai yi girma, to kafin ma ya kai girman da zai fara sakin jini na al'ada, to za ku ga ƙirjinta ya fara cika. Da zaran an ce ƙirjinta ya fara cika, to wannan mahaifar za ta ci gaba da developing, tana ƙara girma har daidai da gwargwadon shekaru. To idan har ya zamanto aka samu akasi, yarinya ta zo daidai lokacin da ya kamata a ce ta balaga, bata balagan ba, ƙirjinta bai cika ba, sannan kuma jini bai zo ba, to ya kamata a ɗauki mataki a yi bincike tun daga wannan lokacin. Da dama an zo mana da matsaloli, za ka samu mace shekara 25 da 6 da 7, wata ma 30 ba ta taɓa yin al'ada ba. To daga cikinsu akan samu waɗanda suke al'adan, akwai kuma waɗanda suke da nono, akwai kuma waɗanda ba su da shi. To binciken kala biyu ne, amma insha Allah a cikin videos ɗin da za mu kawo nan gaba za ku samu cikakken bayani akan wannan. Amma ina so ku gane, idan har mace ya zamanto kwata-kwata ba ta da nonon, to zai iya yiwuwa ma ba ta al'ada kwata-kwata. Mahaifarta ba babba bace, bata girma ba, amma ita shekarunta sun girma, amma mahaifar ta ki girma.
Wannan zai iya janyo matsala na rashin al'ada, zai iya janyo matsala na rashin fitowar nono. To wannan shine ƙirjinta kuma zai zamanto kamar na maza ne. To wannan shine bambanci wa'innan guda ukun da girman shi da kuma ƙanƙantarsa da rashin sa gaba ɗaya. Amma ku biyo mu a cikin shirye-shiryen da muke kawowa, in Allah ya so ya yarda za ku samu cikakken bayani akan wannan, ba don komai ba, don ku samu hanyoyin da za ku iya kulawa da 'ya'yanku kar su karo da wannan matsala a lokacin da ya kamata a ce lokacin sun fara al'ada ya zamanto ba su yi ba, ko lokacin da ya kamata kirjinsu ya cika ya zamanto kuma gaba ɗaya an samu matsalar da ba za a dawo a ce za a gyara ta ba. Na har kullum Zakariya Haruna Abdullahi yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.